Yace fal murtahanu, yake cewa wa amma man lam yashfa li ghairihi fala yuqalu lahu murtahan ala al-itlaqi, bal al murtahan huwa al mahbusu an amrin kana bi sadad nailihi wa husulihi. Shi wanda aka jinginar murtahan kenan, to shine wanda aka tsare an amrin, game da cin gajiyar wani al'amari, kana bi sadadihi, wanda ya cancanci ya ci gajiyar shi a wannan lokacin, binailihi wa husulihi, saboda samuwar abun ko saboda tabbatuwar abun. Ya ce wala yalzamu, ba zai zama tilas ba, min zalika, game da haka, ayyakuna bi sababin minhu, ya zama da sababi ne daga gare shi. Ya ce jinjiri da aka ce murtahan, to abinda ake nufi mahabusun an amrin, za a tsare shi daga cin gajiyar wani muhimmin al'amari. To shine yake cewa kaga yanzu jinjiri ne daga haiho shi ai bai da laifi. Kullu mauludin yuladu ala al-fitra, hadisin Bukhari da Muslim ko riwayar hadisin Sayyidina Abi Huraira wanda Bukhari da Muslim suka fitar. Kaga shi yaron tsarkakakke ne, bai da matsala. To amma me yasa aka hana shi cin gajiyar shekaru masu tsarki irin waɗannan? Ya ce ba za ka ce dole wai yaron ne ya sabbaba laifin ba. Shine ce wala yalzamu min zalika ay yakuna bi sababin minhu. Ba zai yiwu ka ce ai saboda wani aiki ne da yaron yayi shi yasa aka ɗauki yaron aka miƙa renon shi ga shedan. In aka ce to wani laifi yaron yayi, ba abin da zaka iya faɗi. To amma laifin na waye? Laifin na baban shi ne. Kaga wancan hadisin yana nan akan gidan shi. Bal yahsulu zalika taratan bi fi'lihi, sai dai za a iya tsara mutum daga cin gajiyar wata fa'ida saboda wani aiki da yayi, wa taratan bi fi'li gairihi, wani lokaci kuma saboda aikin wani shi. Kaga jinjiri bi fi'li gairihi, baligi kuma galiban bi fi'lihi. Mutum ya je lahira aka tattara shi za a tafi da shi wuta, bai da dalilin ya zo ya ce wane da wane da wane suka sa ne laifin. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Kangararru za su cewa abin nan rudaddun mabiya jahilai za su cewa kangararrun malaman da suka yaudare su, laula antum, baicin ku lakunna mu'minin, wallahi da duk mun zama mu'minai. Kaga yanzu suna ƙoƙarin su dora ma waɗansu da suka halaka su laifi kenan. Ya Allah, duk saba maka da muka yi, la bi fi'ilina wala bi af'alina, bal bi af'ali ghairina. Su kuma qala alladhina istakbaru lil ladhina stud'ifu anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum, mu muka hana ku bi shari'ar bayan ta zo muku, dama can ku mujrimai ne kangararru. A ƙarshe dai duk za a tarkata su a tafi da su wuta. Kaga kenan wannan na nufin laifin su ne yasa suka tafi wuta, tare da cewa akwai tasirin wasu, amma kuma amsar da waɗannan miyagun malaman suka bar, a nahanu sadadnakum anil huda, mu muka ce dole sai kun bi bata, suna da gaskiya. Ka canza gari mana, in ka daina shi yake ciyar da kai, ko ma kana ga shi yake ciyar da kai, bututu ne kawai, kana canza shi Allah zai canza maka wani bututun. To shine yake cewa wa qad jaa Allahu subhanahu wa ta'ala nasikata anil walad. Haka ne yasa ana kowa ko? Wa qad jaa Allahu subhanahu wa ta'ala nasika anil walad, Allah madaukakin sarki ya zo da yanka dabbar aƙiƙa ga yaro. Yau wa ja'ala ne na yasa ja kamar amma bai fito sosai ba. Wa qad ja'ala Allahu nasikata, wancan mai tahqiqin ma shi ma ja'alan yasa, ban gyara wurin bane. Wa qad ja'ala Allahu nasikata, Allah madaukin sarki ya sanya haƙiƙa da za a yanka wa yaro sababan li fakki rihanihi min ash-shaytan alladhi ya'laqu bihi min hini khurujihi ila ad-dunya. Allah madaukin sarki ya sanya haƙiƙa ne ta zama sababi. Mala ya koma yana faɗa mana hikimar yankan haƙiƙa. Allah ya sanya haƙiƙa ne don ta zama sababi li fakki rihanihi, don ta zama sababi ga kwance dabaibayi mina shaitani da shaiɗan ke wa jinjiri, alladhi ya alaqu bihi, da baibayin da ke naɗa yaro, min hini khurujihi ila duniya, tun daga lokacin da yaro ya fito duniya. Wa ta'ana fi khasiratihi, kuma yayi suka a ƙugun shi. Yaro na faɗowa, shaiɗan zai zo ya samu ƙugun shi nan ya caka da ɗan yatsa, yaro zai ƙara ihu.
Wannan hadisi ne da ya tabbata, yana nan a cikin Sahihul Bukhari, lambar hadisi 3431, babu qaulillahi ta'ala wadhkur fil kitabi Maryama. Annabi Isa shi ba ya mai wannan zungurar ba. To yaro na fitowa, yaro na zuwa zai faɗo duniya, shaidanu na nan sun baza koma, suna lashe baki, suna sa rai in an yanka hakika sun yanke ƙauna, naman shi ɗaci ba sa so. Wannan yaron ko mun ɗauke shi, irin ɗaukar da annabi da Fir'auna yawa Annabi Musa ne. Kaga wa fa'alta fa'ala ta kallati fa'alta wa anta minal kafirina, duk aikin da kai kana cikin kafir, amma yanzu ga zo ka fitine mu. To shaidan ma zai kiwon dan kuciya ne, haka Hausa yake cewa ko kiwon dan kuciya, a yi ka ka tashi, kai tare nan shi, kai tare nan shi, ba fuffuke ba gashi, radda ya kwari sai dai ka hango shi can sama, ya fi ƙarfinka. To shaidan zai ce kai, an ma yaron na hakika, shaidanu ku ƙyale yaron nan, in ma mun ɗauke shi kiwon ɗan kuciya za mu yi, bai da amfani, ba mu da rabo a jikin shi. Ya ce fakanat haƙiƙa, don haka sai haƙiƙa ta zama fida'an, fansa ce, wa takhallusan lahu, kuma sababi ne da ke kuɓutar da yaro min hafsi shaitani lahu, daga tsarewar da shaidan zai mashi, wa sajnihi, da kurkumce shi da zai yi, zai ɗaure shi a kurkukun shi, fi asharihi, cikin ayyukan ashaɗin shi, ayyukan banza na shi, bal huwa kazzabun ashir, ayyuka na banza, wa man'ihi lahu min sa'ihi fi masalihi akhiratihi, da kuma hana shi kaiwa da komowa dan ayyukan amfanin lahirar shi, allati ilaiha ma'aduhu, wacce wannan lahira dan ita ma aka halicce shi, kuma ita ce makomar shi. Malam yana ce mana a nan duka wannan su ne fa'idodin aƙiƙa. In aka yi wa yaro aƙiƙa, shikenan zai kuɓuta daga shedan, tsarin shedan kenan, zai kuɓuta daga kurkukun shedan, zai kuɓuta daga zigin shedan ga aikata ayyukan asha, wa man'ihi min sa'ihi, kuma zai kuɓuta daga hanawar da shedan ke wa mutane daga nagartattun ayyukan da za su amfane shi a lahira, wacce ita ce makomar shi. Kaga yanzu malam kuma yana cewa kenan in kaga mutum ya duƙufa aikin asha, akwai yiwuwar ba a yi mashi aƙiƙa ba, ko kuma an mashi aƙiƙa amma tun asali, tun a ciki an rubuta washe ƙiyun ɗin nan, ita aka yi mai tikin, sai ta aikin yan wuta. Amma in dai ko ba a rubuto mashi ba, to da alam ba ya mashi aƙiƙa ba. Kaga da ana da gwamnati mai kishi da kishin ƙasa, duk uban da bai abin nan ɗan shi aƙiƙa ba, sai gwamnati ta kula da yaran. Ƙasashen da suka ci gaba za ga suna buɗe makarantu musamman na masu hazaƙa da kuma makarantun kangararru. Duk wanda bai haƙiƙa ba sai kan shi makarantun kangararru, sai an gwada an ga bai kangare ba, sai a dawo a ci gaba da sa mashi ido, dan shaidan na nan kuma ya fi kusa da yaron fiye da ita gwamnatin. To amma kaga in ba addinin aka sa gaba ba, za a yi haka ba. Fa ka annahu mahbusun li dhabihi shaytani lahu bisikin, sai ya zamana in ba a yi wa yaro aƙiƙa ba, kamar an tsare shi kenan ga yankan da shaidan ya yi mashi da wuƙa, allati ya adda hali atba'ihi wa awliyaihi, wacce shaidan ya tanade ta ga masoyan shi da kuma mabiyan shi, a ga mabiyan shi da masoyan shi. Shaidan ya yi alkawari sai ya halaka waɗannan ‘ya'ya na Adamu. Qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alai, ya Allah, kaga wannan mutumin da ka fifita a kaina, ka ɗaga darajar shi, la in akhartani, Allah, shaidan yake cewa na rantse maka ya Allah, in ka jinkirta mani ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama, la ahtani kanna zurriyatahu illa qalila, duk zurriyar shi sai na halaka su. Da kanshi kuma ya ce sai dai yan kaɗan, akwai yan kaɗan da ka kaddaro masu babban rabo, to ba ruwana da su, amma mafi yawa sai na halaka su. To daga cikin hanyar da uba ya kima yaron shi hakika, tun a nan an gama da yaron, ya yi wahala banza, uwa ta yi rainon ciki a banza, da kuɗin awon da ragon aka riƙa bata ta riƙa cin kayan daɗi ma da ya fi mata. Amma yaron yanzu yadda shaiɗa ya ce la'ahtani kanna zurriyatahu, to ai fa sai ya halakar din, ga yaro ya zo ya shiga. Haka a suratul Nisa kaga ya ce sai ya halakar da yayan Adamu. Yad'una min dunihi illa inatha wa yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda. Yace Allah, ni ka tsine ma ko? Wallahi tallahi sai na ɗiba rabona daga 'ya'yan Adamu, daga cikin rabon shedan Akwai uba ya ƙi ɗan shi aƙiƙa. Kaga wannan gudumar ai ba ta da bambanci da gudumar waccan tasu Ahmad ibn Hanbal da aka ce wani aka ce lahira ba zai cece ka ba, ya ce an ce in kai layya, in ka karanta suratul baqara, in kai azumi, in kai sallar dare, zai ce bari zan ta yi. A to ga wannan in yaron ya bi shedan, kai kanka ka kaɗe. Radda ya tashi fara koyan sata a gidansu zai fara koyo, dan ya san zai wuya ya sata a gidansa a yanke mai hannu ko a Saudiya ake. To balantana kuma ba a Saudiya ba, radda zai fara koyan kisan kai a gidansu zai fara koyo, ya bari ya kashe kanin shi ya gani, ya zagayo ya kashe. Radda zai fara kona wani gida, gidansu zai fara konawa. Practical din anan zai faru. Da ya fito daga laboratory shaidan, to a gidansu zai fara practical. Kaga yanzu kai kanka ka haifan kanka jaraba. Ragon 30,000 ne da baka yanka ba, gashi an kona maka kayan 300,000 ko miliyoyi ma. Wannan kuma somin taɓe ne fa, tsiyan na nan zuwa. Shine mala yake cewa wa aqsama li rabbih, shaidan yayi rantsuwa ga ubangijin shi, annahu la yastasilanna dhurriyyata adama illa qalilan minhum, sai ya tumbuke zurriyar annabi Adam daga tafarkin Allah gaba ɗayansu, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Fa huwa bil mirsadi, dan haka kullun shaidan na nan a madakata, lil mauludi, ga duk yaron da za a haifa, min hini ya kharuju ila duniya, tun daga lokacin da ya fito duniya. Fahina ya kharuju, lokacin da ya fito duniya, yabtadiruhu aduwuhu, maƙiyin shi na gaggawar ɗaukar renon shi, wa yadummuhu ilaihi, yana ƙoƙarin jawo shi zuwa gare shi, wa ya Harisu ala an yaj'alahu fi qabdatihi wa tahta asharihi, kuma shaidan na iya ƙoƙari ya ga cewa ya sanya wannan yaron cikin kulawar shi kuma ƙarƙashin ɓatarwar shi. Duk ayyukan asha da su shaidan zai riƙa amfani. Wa min jumlati awliyaihi, yana daga kuma gamayyar masoya shaidan, wa hizbihi, zai sanya mutumin daga cikin masoyan shi kuma 'yan tawagar shi. Fa huwa ahrasu shay'in ala hadha, to shaidan ma an ce a duk cikin ayyuka ya fi son wannan. Kenan yanzu daga yanka ma yaron aƙiƙa ya girma ka kisa shi makaranta, to shaidan ya fi son gara ka ƙi yanka ma yaron aƙiƙa in ya girma ka sa shi makaranta, dan ya san ya gama kwashe rabon shi tun yaron bai san inda yake ba. Kaga kuma dai abinda mutum ya taso a ciki yana tasiri a gare shi. Kaga wannan gudumar ita ma tana da zafi ƙwarai da gaske a ce amma mutum haihuwa bai yanka hakika ba. Malai ce wa aktharul mauludi, kaga kuwa mafi yawan ababen haihuwa, min aqta'ihi wa jundihi, wallahi mafi yawa kaso ne na shaidan kuma rundunar shaidan ne. Ibn al-Qayyim fa na wannan magana karni na 8, yanzu muna karni na 15. To yanzu in ya dawo me kake tsammanin zai ci? Wai a lokacin su ne yake cewa ya fahimci mafi yawa jirajiran da ake haihuwa rabon shaidan ne. Karni 8, wajen shekara 700 da wani abu da suka wuce. To yanzu idan ya dawo me zai ci? A yanzu ma illa kalilan din ma zai ce ku share man ita, zai ce gaba ɗaya kawai rabon shaidan ne. Amma har yanzu akwai illa kalilan din, sai dai ka san ko a kalil kuma akwai kalil, akwai aqallu min alqalili. To wannan shine aqallu min alqalilin, shine zai kafa hujja ce kama kala ta'ala wa sharikhum fil amwali wal auladi. Ka je shaidan ka yi tarayya da su a dukiya, ka yi tarayya da su a 'ya'ya. Wannan umarni ne aka ba shi, amma ba umarni wanda aka ce an sakin mashi ragamar halasci ba. Shaidan ya zo ya saba wa Allah maɗaukin sarki ta hanyar ƙin yin sujada. Allah maɗaukakin sarki ya tsine mashi, ya tsine mashi, ya ce to zan je in halakar da su. Sai Allah ya ce mashi idhab, qala dhahab. Allah ya ce mashi to tafi, fa man tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikin su, fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura, da kai da su din jahannama ce makomaku. So da ka kashe dan ka tafi ka shiga duniya ka batar da duk wanda za ka batar ban da asara, amma duk wanda ya bi ka rabon wuta ne, jahannama zan saka ku. To saboda rahama da gata na Allah sai ya ci gaba da aiko manzanni. Thumma arsalna rusulana tattara, da wannan annabin ya wuce sai a turo na har aka zo na ƙarshen su. Ga saƙon shi nan ƙarara a fili. Sai Allah maɗaukin sarki yake faɗa mana hanyoyin da shaiɗan ke bi ya ci nasara a kanmu cikin gaggawa.
Wastafziz man istata'ta minhum bi sautik, kai gaggawar kamo duk wanda kake so ka kama daga cikinsu da sautinka. Al-Imamu Shafi ya ce kiɗa, da ka ji kana matuƙar son kiɗa ko an maka hakika, kai kuma shaidan ya ci ka bayan ka girma, rabon shaidan ne. In ka duba littafin Ighathatul Lahfan an Masayid Shayatin na Ibn al-Qayyim, ya faɗaɗa zance akan wannan, da littafai da suka yi magana akan alagani, waƙoƙi, algina'u wal musiqa. To da in ka dai kaji kana son waƙe-waƙe, kana son kaɗe-kaɗe, to shaidan ya ja ka bi sautik wa rajilik. Aka ce ka kuma ja shi da ƙafafuwa, wa ajlib alaihim bi khailika wa rajilik, ka ja shi da ababen hawanka da sawunka. Wasu malamai suka ce ka ja shi ta hanyar tafiya wurare na aikin asha. Sai Allah ce wa sharikhum, shaidan ka je kai tarayya da su fil amwali wal auladi. Sai ga shaidan kana da dukiya ya shigo yayi kane kane a ciki. In ka ce za a ɗiba a gina masallaci, ya ce ba za a yi haka ba. In ka ce za a ɗiba a yi aikin asha, ya ce ya yi daidai, wannan ya yi daidai. Shi zai riƙa zuga ka, ya ta zuga ka, ya ta zuga ka. Wa sharikhum fil amwali wal auladi fa, in an zo haihuwa ka kwashe 'ya'yan, an baka wannan damar shaidan. Da an zo haihuwa ka je ka ce kana so, uban na sakaci ka ɗauke mun ban maka, amma da kai da yaron 'yan wuta ne. Uba ya haifi 'yan wuta kenan, da kuɗin shi da hidimar shi. Wa'iduhum, kai ta masa alƙawura na ƙarya. Azan shaidan akwai alƙawuran ƙarya. Ya ce maka insha Allah za dai a kai damo ga harawa, Allah damo zai je ga harawa. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Shaidan baya ma mutane alƙawarin komai sai alƙawari na rudi. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina nagari ya kai shaidan baka da iko a kansu. Wa kafa bi rabbika wakila, Allah ya isa ya zama mai kula da bayan shi nagari. Ayoyi ne da ke cikin suratul Isra'i. To kaga wa sharikhum fil amwali wal aulad. Wa qala wa laqad saddaqa alaihim iblisu wanna, lallai iblisu ya gazgata zaton shi game da mutane. Wa laqad saddaqa alaihim iblisu zannahu, Iblisu ya gazgata zaton shi ga mutane. Fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin. Allah ce da yawan mutane 'ya'yan Adamu wala sun bi shaidan sai wata tawaga ta muminai. To yanzu ko ka ce a tantance muminai, muminai fa ba musulmi ba, masu da'awar musulunci kawai, musuluncin fatar baki, musuluncin claiming, musulunci na haƙiƙa ƙwara nawa ne? Wala 'yan kaɗan ne, 'yan kaɗan ne. Wannan ana maganan wanda suka ce su musulmin ne su kansu. Ka zo ka samu 'yan laushi, rariya 'yan laushi da ita ake gane mumini, amma zaga-zaga da ita ake gane musulmi. Kaza in ka samu zaga-zaga har da tsakuwa za ta yi ta wucewa, ta yi ta wucewa. Irin wannan abin da ake tankaɗe yashi shine zaga-zaga, to da shi ake gane musulmi. In ka kundume mai shine ba zai iya wucewa ba, kundume min kafiri kenan. Amma wasu ƙananan munafukai, wasu mujrimai, wasu fasikai duk za su wuce, har da ɓarawo duk zai wuce. Kana kawo 'yan laushi sai ka ga ashe shi ma wannan da ya wuce a zaga-zaga, ashe shi ma mugu ne. To wannan da suka wuce din su ne mu'mina. La fariqan minal mu'minina kenan. Yake cewa fa kana al mauludu bi sadadi hadha al irtihan, saboda haka shi abin haihuwa yana zuwa duniya ne a gabar wannan tsarewa ta shedan. Fa shara Allahu ta'ala lil walidaini, sai Allah madaukin sarki ya shar'anta wa mahaifa guda biyu ay ya fukkare hanahu, sai maza maza su kwance wannan da baibayi da shedan ke yi, bi zabhin, da wani yanka ya kunu fida'an ko ya kunu fidahu, da zai zama fansa a gare shi. Fa idza lam yuzbah anhu ko fa idza lam yadhbah anhu, idan mahaifi bai yanka wa ɗan shi hakika ba, baqiya murtahanan bi, wannan yaron zai zama ƙarƙashin kulawar shedan saboda rashin yankan. Fali hadha qala alaihi salatu wassalam al-gulam murtahanun bi haqiqatihi, kowane yaro abin jinginarwa ne ko abin tsarewa ne a kulawar shedan da hakikar shi. Fa ariqu anhu dama, dan haka ku zubar da jinin ta hanyar yanka dabbar hakika. Wa amitu anhu al-adha, sannan ku kawar mashi da kazanta, shine wannan gashin. Fa amara bi iraqatid dami, sai Allah madaukin sarki ya ba da umarni da a zubar da jini anhu a madadin yaron, alladhi yakhlusu bihi min al-irtihan, wanda daga nan ne yaron zai samu kuɓuta daga wancan tsari na shedan. Walau kana al-irtihanu ya ta'allaqu bil abawaini, da a ce tsarewar da za jinginar da yaron ko tsare yaron Za a tsare shi ne ta hanyar ceton mahaifan shi. Mala ya ce laƙala, da annabi in ya zo maganar da cewa ya fa'ariƙu an kumu dama. Ka ji masu aba. Da annabi zai ce ya jama'a, in an maku haihuwa ku zubarwa da kanku jini, dan kai zaka ci gajiyar yankan. In baka yanka ba yaron ba ruwan shi, amma kai ne ba zai ceta ba. To amma da ya ce fa'ariqu anhum ko anhu dama litakhallu, ya ce dama li takhlusa ilaikum shafa'atu auladikum, don ku sami ceton ƴaƴanku gare ku. Falamma amarana, a wani wurin ya sa falamma amara, duk ɗaya ne dai, ba mu da damuwa, lamiri ne kawai na ko mu ko kawai dai yayin da ya yi umarni, ko falamma amarana, yayin da ya umarce mu bi izalatil adha, da kawar da gashi wanda shine ƙazantar da ke kan yaro, a anhu, wanda ya bayyana a kan shi ko a jikin shi, wa irakatid damil ladhi, da kuma zubar da jini wanda yuzilu al'adal batin, wanda shi zai kawar da ƙazanta ta ɓoye, birtihanihi, ta hanyar dabaibaye wadda shaidan zai mashi. Kaga wata hikima, abu biyu aka umarta a wajen jirin, a mai aski ranar 7 ko kuma a yanka mai dabba. Mala ce yin mashi aski kawar mashi da ƙazantar zahiri ne, yanka mashi dabba kuma kawar mashi da ƙazantar baɗini ne. Ha kuma yi zahiral ismi wa batina. Ya ce ulima, da haka za a san anna zalika takhlisun lil mauludi min al adhal batin wa zahir. Wannan ayyuka guda biyu su za su tabbatar da kuɓutar da yaro daga ƙazanta ta ɓoye da ƙazanta ta fili. Ya ce wallahu a'lamu bi muradihi wa rasuluhu, Allah dai shi ya san me yake nufi da wannan hikima da wannan ibada, haka kuma manzan shi, haka kuma tawalu'u, bai ci ko wuta bai ce to mu kaɗai muka san me ake nufi. Ya bar abun ga Allah Maɗaukakin sarki, shi san hikimar. To a taƙaice nan muka kalla sai mu ce waccan fahimtar har yanzu ba za a ce ba ta nan ba, tunda kaga shi sauran malamai kai su al-Imam Ahmad ibn Hanbal kamar yadda ya faffaɗa a cikin ko malamai ɗaliban shi suka hakaito, musamman a cikin masailuhu, riwaya ta shi Saleh ibn Ahmad ibn Hanbal ko riwaya ta Abu Dawud ko kuma musamman cikin ta Khallal kenan, Abubakar al-Khallal. Kaga shi ya tafi kan cewa in ba a yaro hakika ba uban ne ba zai ci gajiyar ba. Shi kuma yanzu sai ya dawo yake cewa a'a, idan uba bai yanka wa yaron shi hakika ba, yaron ne zai fara ɗanɗana musibar ƙin yin hakikar ta hanyar zai koma makarantar shaiɗan. So da ƙin yin hakika shine school fees na makarantar shaiɗan. To amma kaga ai daga baya kuma uban zai cutu tun a nan duniya. To kenan mu iya haɗa maganganun su tafi gaba ɗaya. Idan uba bai ma ɗan shi hakika ba, ya cutar da ɗan ta hanyar mayar da shi makarantar shaiɗan. Sannan shi ma uban zai cutu tun a nan duniya ƙaramar cutarwa, sannan zai haɗu da babbar cuta a lahira saboda ɗan ba zai cece shi ba. In ma baka ɗauka saboda bai yanka hakika ba ne ɗan ba zai cece shi ba, to kai ka san dai ɗan da ya karatu a makarantar shaiɗan da ba zai iya ceton uban shi ba. Mutanen kirki ne Allah ke ba izini su yi ceto, wannan ba na kirki ba ne. Masu imani ne da bin Allah, Allah ke ba ceto su yi ceto, wannan bai da imani bai bin Allah. Kaga sai ya zama kamar maganganu ne mala ya ƙarfafe su duka, in ka haɗa za su fita da sakamakon gaskiya yankan aƙiƙa kawai wajibi ne. Idan kai ka sadaukar wutar kawai kake jira, irin na ba ma guje ko ya taka wuta ya ce saurin me kike muna suwa, wai me take gaggawa, su da su za su shiga. To mu muna son yaron in ka kai shi makarantar shedan ba mu ba kiwon kaji, ba kiwon tantabaru, ba dama ka bar shago a buɗe ka tafi sallah, shi kuma zai zo ya maka illa. To kaga ko dan kar ya cuce mu, don Allah ka yanka. Kai kuma ga abin da ke jiranka na filin alkiyama kuwa, duk wanda aka ce yana da wata kafa koya take da zai samu sauƙi, to za ga yadda yake gaggawar ganin ya ci gajiyar kafar. Da haka kaga in ka tattara sai ka ga maganar su Alhassan albasari tana ta ƙara samun ƙarfi kan cewa yanka wa yaron da aka haifa maka aƙiƙa wajibi ne. Sai a fita kawai da wannan sakamakon, ka sauke wancan wajibi, sannan kuma ka jiyar da yaron daɗi ta hanyar tsaftace shi tsafta ta ɓoye da kuma fusata shaiɗan.
Da kuma kyautata wa al'ummar da kake rayuwa a ciki, da kuma yi wa kanka gata a filin alkiyama, wanda kuma na san kowa dai zai so ya samu duka wa'innan fa'idodin. To saboda yanayin lokaci na ga sai mu basha nan, sai mu tashi fasali na 12. Abinda na faɗa daidai, Allah ba lada, kuskuren da ke ciki Allah shafe. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum.